Sai ka ce me? Wa Umar wa Usman, Allah bai gafarta ma Abubakar da Umar da Usman. Abin da yake tabbace a sajjale a turas ɗinmu, su wayannan sun mutu ne kafirai, kuma muna da adilla akan haka. Kana fahimta? Saboda haka Allah bai yafe musu ba, kuma lokacin da Imamul Hujja salamullahi alaihi ya zo zai tono su, zai ƙona su. Allah bai yafe musu ba, domin duk bata wadda al'umman nan ta yi tun daga jiya har duniya ta tashi, Abubakar da Umar da Usman su ne asali. Kun gane ko ba ku gane ba? Tambaya ka ɗauko, ka kira ruwa, wallahi ya kira ruwa Allah. Ku bari in bada muku. A lokacin da Annabi Musa zai je miƙati, ya bar halifa ko bai bar halifa ba? Ya bar halifa. Amma da ya tafi, wa ya kwaci al'umman Bani Isra'ila a hannun halifan Musa? Mi sunansa? Fa'adallahu Samiri. Samiri yayi mi? Ya batar da mutanen Annabi Musa, suka koma suna bautar me? Gunki. Sunnatullahi allati qad khalat falan tajid li sunnatillahi tabdila. Abin da ya faru a baya shine ran Gadir Khumm, Allah ya daga annabin rahama ya daga hannun Imamu Ali, yace man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, duk wanda nake shugabansa wannan Ali shugabansa ne. Yace Allah ka so wanda ya so Ali, ka ki wanda ya so, ka ki wanda yake Ali. Allah taimaki wanda ya taimaki Ali, ka yarba wanda ya yarbi Ali. Yace wanda annan ya ida ma wanda baya nan, Allah ya saukan da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Daulayan Imamu Ali, Allah ce a yau na cika muku addini na. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, yace a yau na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku musulunci ya zama mi addini. Yace wanda annan ya ida mu wanda baya nan, an ka aka fantsama kowa ya fara. Bin Fikhri labari ya zo masa iska manzon Allah a masallacinsa, ya ce ya Rasulullah, wani labari ya same ni. Ya ce na'am. Ka ce mu ce ba abin bauta sai Allah, mun ka karɓa. Ka ce muna kai je kadan Allah ne, mun karɓa. Ka ce mun sallah mun azumi, mun karɓa. An ce ka daga dancan dan ammin ka, ka ce bayan ka shi halifa ne. Wannan nadi daga gare ka ko daga Allah? Ya ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wannan nadi ne daga Allah. Ya so ya kawo shubha, ya juya yana Allah in abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, ka aiko mini musiba daga sama. Wallahi bai kai taguwansa ba, Allah ya jefe saman kansa da dutse, ya fita abubaransa, Allah ya saukan da sa'ala sa'ilun bi azabil waqi. Mai roƙo ya yi roƙo ga azaba mai abkuwa lil kafirin, ga duk mai kafirci maulayan Ali. Maganan ba ai karama bace. Waye isa ya warware wannan mubaya shiga aljanna? Abubakar ko ubansa? Wallahi ba su isa ba. Ai wagga da kai hannu da hannu gaban manzan Allah, gaban Jibra'ilu, ka warware ta, ka ɓadda al'umma. Babu wannan. Saboda haka al'umman nan yadda mutanen Bani Isra'ila suka bi Samiri suka barwa Harun, haka wannan al'umman ta bi Abubakar da Umar da Usman ta barwa Imamu Ali. Ya rage wajen mutum ka zaɓa, ka rayu kana mai gani ko ka makance ruwanka. Amma wannan shine addinin Allah. Waɗannan yaudar ku aka yi, aka sa ku biyan su, munafukai ne. Wannan shine abin ku faɗa ma duk duniyar nan gaban kowa za mu iya gani, kuma ko sai tabbata mana ba munafukai bane, muna jiran sa. Saboda haka wannan shine mawqif din mu akan su. Kuma su suka kawo duk barna kashe Imam Hussein da na an ka fara. Su suka sa iyalan gida Annabi suka yi arha a wannan al'umma, har banzaye suka dinga tare su a sahara suna kashewa.